Alhamdulillah, alhamdulillah, haɗaka ya kammala na sabuwar tafiya, sabuwar jam'iyya da su Atiku Abubakar, El Rufai, Amaechi, Rotimi Amaechi, Peter Obi, David Mark, Aregbesola, wanda suka kafa shi, wanda suka ɗauki wata da watanni suna tunanin cewa wani sabon jam'iyya ne wanda zai kai su ga nasara. Bayan Bola Ahmed Tinubu ya sa guba wa jam'iyyar PDP da Labour Party da sauran jam'iyyu, ya je ya ƙwace wannan jam'iyyun. Sai suka ce, to idan kana yin nan, mu mun fi ka wayo. Suka je suka yi sabuwar jam'iyya. Yanzu haka sun je sun kai bukatunsu wa INEC ta yi rijistan wannan sabuwar jam'iyyar. Wannan sabuwar jam'iyyar ne za a yi takara, ɗaya daga cikinsu zai yi takara, amma muna tsammanin cewa wanda ya fi jama'a, wanda kuma zai kawo ci gaba za su zaɓa, wanda yake da capacity na winning zaɓe. Kun san zaɓe, idan baka da capacity ba za ka yi winning zaɓe ba. To kamar yadda na gaya muku, wannan sabuwar jam'iyyar da nake gaya muku ba wai ana so a yi merger ba ne, a'a, ana so a yi alliance ne, a yi haɗaka. Kana kowane jam'iyya za ka yi haɗaka, amma manufan ɗaya ne: ta yaya za a tafiyar da Najeriya, ta yaya za a kawo ci gaba, ta yaya matasa za su samu aikin yi, ta yaya talauci zai ragu, ta yaya za a magance Boko Haram, ta yaya za a yi maganin bandit, ta yaya za a kawo ƙarshen bandit a Najeriya, ta yaya za a kawo ƙarshen Lakurawa, ta yaya za a kawo rashin jituwa tsakanin 'yan Najeriya, rashin haɗin kai. Ana so Najeriya ta koma akwai haɗin kai, ya zamana cewa wutan lantarki ya koma 24 hours. You understand? Sannan kuma an rage mai, kuɗin mai, ya zamana cewa mu 'yan Najeriya ne muna da mai. Mai ya zamana cewa ya koma ₦200 ko 300, kamar yadda Bola Tinubu ya mai da shi 1,000. Ana so wayannan manufansu shine ta yaya manufan wannan All Democratic Alliance, sabuwar jam'iyya da aka yi, shine yadda talaka zai ji daɗi. To wayannan mutanen kuma ba wai mutane mayaudara ba ne, wanda a El Rufai ya yi mun gani, Amaechi ya yi mun gani a state ɗin shi. Haka ma Atiku lokacin da yake mataimaki, shi yake riƙe da duk wani ɓangaren economic, shi ya kawo MTN, shi ya kawo EFCC, shi ya kawo Glo, Airtel da sauran ci gaban da ya kawo a gwamnatin Obasanjo. So mutane ne wanda suke da capacity, sun yi aiki an gani, ba wai a baki ba, a'a, sun yi aiki an gani. Kuma mutane ne wanda suke da zuciya, ba sa tsoro, wanda ba sa tsoron, mutane ne wanda suke so su yi aiki wa 'yan ƙasa, so suna da capacity. Muna maraba a matsayin mu na 'yan Najeriya, muna maraba da sabuwar jam'iyya, kuma insha Allah za mu mata biyayya, za mu goyi bayanta, za mu yi tallanta a ko'ina. Insha Allah muna goyon bayan wannan sabuwar tafiya. Wannan duk wani matashi da yake ikirarin cewa shi matashi ne, to ya bi wannan sabuwar jam'iyya. Wannan sabuwar jam'iyyar shine zai kai shi ga nasara, shine zai kai shi da ci gaba, shine za mu samu ci gaba. Najeriya za ta fara sabuwar samun ci gaba a wannan sabuwar jam'iyyar da aka ƙirƙiro ta, All Democratic Alliance, ADA, shine sabuwar jam'iyya wanda za ku gan shi da hoton masara, yana da hoton masara. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina insha Allah.